نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده.
Za a iya sanya Alƙur'ani a cikin jaka mai hoto? Meye maganin yawan faɗuwar gaba? Ina yin wani abu da Allah ya hana, amma ba yin kaina ba ne, zuciya ce tafi ƙarfina. Meye matsayina a gun Allah?
Ba za ka yi sabo ka kafa cewa wani abu ne ya rinjaye ka, ko shaiɗan ya rinjaye ka, ko zuciya ta rinjaye ka, ko abokai sun rinjaye ka, ko son rai ya rinjaye ka. Yi ƙoƙari ka rinjaye shi, dama rinjaye ai.
Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin.
نور وادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Yau ma kamar kullum Malam zai ci gaba da yi mana bayani a game da ayyukan zuciya kamar yadda suka zo a cikin littafin Silsilatu A'malil Qulub, inda insha Allah kuma zai ci gaba da yi mana bayani ne a game da tsarkake ayyukan ibada dan Allah, wato ikhlasi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Ci gaba dai da bayani akan ikhlasi, wato yin aiki don Allah da tsarkake zuciya da nufin Allah kaɗai a cikin abubuwan da muke gudanarwa na rayuwarmu, domin sharaɗi ne na karɓar ayyukan da muke yi baki ɗaya. Kowane aiki mutum yake yi idan bai nufi Allah a ciki ba, ya nufi duniya, ya sa riya, to Allah ba zai ba shi ladan wannan aiki ba. Saboda haka shi yasa muke jaddada waɗannan sharaɗi guda biyu, a yi aiki don Allah kuma a yi aiki akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi ikhlasi shine sababi na ɗaukaka darajar mutum. Wato idan mutum yana ikhlasi sai Allah ya ɗaukaka darajarsa. Kuma ko da baka yi aiki ba, in ka saba yi saboda ikhlasinka da kyakkyawan niyyarka, sai Allah ya baka lada.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan sahabbai sun yi doguwar tafiya sun sha wahala a lokacin yaƙin Taboka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wasu mutane suna ba can bayan mu, mun baro su a baya suna Madina. Amma ba za mu shiga wani surƙuƙi ba, ba za mu shiga wani kwari ba sai sun kasance tare da mu. Uzuri ne ya tsare su, amma niyyarsu tana nan, da a ce ba don uzurin nan ba, duk wannan wahalar da muka sha tare da su za mu sha. Da haka Allah yana rubuta musu wannan wahalar da muke sha tare da su ake rubutawa, saboda da ba don uzuri ba, da ba za su jinkiri ga barinmu ba. Saboda kyan niyyarsu aka ba su lada. A wani guri ke cewa illa sharikukum fil ajr, sai sun yi tarayya da ku a cikin lada, habasahumul uzuru ko habasahumul maradu, rashin lafiya ya tsare su. To da haka ne hadisi ya zo cewa idan mutum ya saba yin aiki don Allah, sai rashin lafiya ya same shi, bai samu damar yin wannan aikin ba, to Allah ta'ala zai rubuta masa ladan kamar yana aikin, don ya saba yi, to sai Allah ya rubuta masa wannan. Da haka ikhlasi a cikin tauhidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da zai ce la ilaha illallahu da ɗai yana mai tsarkake zuciyarsa, sai an buɗe masa ƙofofin sama har sai ta kai zuwa ga al'arshi, mutuƙar ya nisanci wato kaba'ira. Haka na akwai ikhlasi a cikin sujjada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu bawan da zai yi sujjada ƙwaya ɗaya zuwa ga Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa sakamakon wannan sujjada ƙwaya ɗaya, kuma sai ya saryan masa da laifi. Haka na ikhlasi a cikin azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya azumci watan Ramadana da imani sannan kuma yana mai neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Sannan ya ce wanda ya azumi a tafarkin Allah, Allah zai nisanta tsakanin fuskarsa da wuta tsawon shekara 70. Hakanan ikhlasi a wajen ƙiyamun laili, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya tsaya ya yi ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana da imani da neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Hakanan wanda ya soyayya saboda Allah da kuma ikhlasi, to Allah ta'ala zai sa shi a inuwa al'arshi, kamar da Abu ya zo a hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bakwai Allah zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Shine shugaba mai adalci da matashin da ya taso a cikin bautar Allah, Da mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, ba abin da yake so irin ya raya masallaci da ibada, ya kuma gina masallaci a bauta wa Allah, a karatun Ƙur'ani, a majalisi, a koyar da ibada. Da kuma mutane guda biyu da suka yi soyayya saboda Allah, suka haɗu saboda Allah, suka rabu saboda Allah. Da ko mutumin da wata kyakkyawan mace mai matsayi da kyau ta kirawo shi zuwa ga lalata, ya ce yana jin tsoron Allah. Da mutumin da wato ya yi sadaka a ɓoye, hatta hannun damansa da ta bayar hannun hagunsa bata sani ba, saboda tsabar ɓoye abin. Da ko mutumin da ya tuna Allah yana gefe ba kowa, ya tuna girman Allah, ya tuna soyayya Allah, ya tuna ƙaunar Allah, ya tuna rahamar Allah, ya tuna azabar Allah, har ya zubar da hawaye. To wannan shi ma za a sa shi a cikin wannan inuwa ta al'arshi. To kaga wannan duka me ya cece su a cikin wannan aiki da ba yawa gare shi ba, saboda an yi shi ne da ikhlasi, an yi shi don Allah.
Tsarkake niyya.
An tsarkake niyya. Yace hatta mutumin da ya fita daga gidansa ya tafi masallaci, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallan mutum a cikin jam'i tana nunnunkuwa akan sallarsa a cikin gidansa ko a kasuwarsa da ninkin ba ninki har ninki 25. Yace don mutum idan ya yi alwala, ya kyautata alwala, sannan ya fita zuwa ga masallaci, ba abin da ya fitar da shi daga gidansa sai sallah, to ba zai yi taku ba sai Allah ɗaukaka darajarsa, sai kuma Allah ya sarya masa da zunubi ko da taku ɗaya. Ko ba zai gushe ba, mala'iku suna yi masa addu'a mutuƙar yana gurin da ya sallah. Suna Allah kai masa salati, Allah ka ji kansa. Ko ba zai gushe ba yana cikin sallah mutuƙar yana jiran sallah. Haka nan mutumin da ya fita jihadi da kyakkyawan niyya, yana roƙon Allah ya sa ya shahada. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin waɗanda suka yi shahada ko da ya mutu akan tabarmarsa. Haka nan wanda kuma ya tsarkake niyyarsa hatta a wajen bin jana'iza, ya ce wanda ya raka jana'iza, wato ya raka gawa zuwa makabarta da imani da neman lada, kuma ya tsaya har sai da aka yi masa sallah tare aka binne shi tare, zai samu ladan ƙiraɗi. Menene ƙiraɗi? Wato girman ƙiraɗi ɗaya zai kai kamar girman dutsen Uhudu. To kaga wannan me ya cece shi? Ikhlasin da ya wajen yin waɗannan ayyuka. To haka nan kuma a wajen tuba shi ma, idan mutum ya saka ikhlasi ya tuba saboda Allah, duk irin barnar da ya in ya tuba da ikhlasi Allah zai karɓe shi. Ba ga mutumin da ya kashe mutum 99 ba, kuma ya zo ya tuba, ya yi hijira daga inda ya saɓan, kuma Allah ya karɓe shi, a ƙarshe ya mutu a hanya, amma saboda ikhlasinsa Allah ta'ala ya tseratar da shi. To kaga ashe kenan ikhlasi shine komai a cikin rayuwar mutum. Saboda haka Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya tsare ayyukanmu da gariya, Allah ya sa abin da muke yi don Allah muke yi.
Amin ya hayyu ya qayyum. Karamakallah, Allah ya saka da dubin alkhairi. Yanzu kuma sai ɓangaren amsa tambayoyi na cikin wannan shirin, inda za mu fara da tambayar da aka aiko mana ta hanyar WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhatu daga Hotoro Tsamiyar Boka. Tambayan da zan yi wa malam a nan, wajen shan ruwa na azumi, idan mutum zai sha ruwa, akwai masallatai da yawa da za ka ji suna ta kiran sallah. To yanzu mutum wanne zai ɗauka? Ɗaya zai riƙe na kusa da shi wanda yake sallah a ciki ko ya fi abun nan da shi yake amfani da shi wajen shan ruwan, ko kuwa dai kawai da ya ji an kira sallah ko ina ne, tunda wasu na kira da wuri, wasu kuma suna ɗan jinkirta? Tambaya na a wajen malam kenan, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To idan mutum ya jiyo kiran sallah, abin da zai la'akari da shi shine lokaci. Idan dai har an tabbatar rana ta faɗi aka kira sallah, ba maganar masallaci, maganar faɗuwar rana ne. So duk inda ka ji an kira sallah kuma ka tabbatar kiran sallah nan ba kuskure aka yi ba, an yi shi ne bayan rana ta faɗi, wanda dama shine alamar cewa abin da yasa ake cewa kiran sallah, an san ai ladan ba zai kira sallah ba sai lokaci yayi. Sallah ɗaya ce kaɗai ake kira mata kiran sallah sau biyu, ɗaya lokaci bai ba, ɗaya lokaci yayi, ita ce asuba. Amma da azahar da la'asar da magariba da isha, waɗannan salloli guda huɗu ba a kiran sallah sai lokacin sallar ya shiga, sannan ake kiran sallah. To kaga kenan ashe kenan an kira sallar magariba alama ce ta cewa lokacin sallar magariba yayi, kawai sai a sha ruwa. Saboda ba a la'akari da a ina zaka je kai sallah, ana la'akari ne da shigan lokaci, wanda kuma kiran sallah alama ce ta shigan lokaci.
Idan mutum to ya tabbatar lokacin ya shiga, ko da ba a kira sallah ba kenan ya iya sha.
Yauwa, idan mutum yana da tabbas cewa lokaci ya shi yasa ake son ai shi ma da zai kira sallan ya zama yana da tabbas akan shigan lokacin.
To kai ma kana da tabbas lokaci yayi, ko ba a kira sallah ba, za ka iya iftarinka.
Na'am. Akramakallah, wannan ya ce yana yin wani abu da Allah ya hana. Ya ce amma dai ba yin kansa ba ne, zuciya ce tafi ƙarfinsa. Me matsayinsa a gun Allah?
To ai ba za ka ce zuciya ta fi ƙarfinka ba, kai ƙoƙari ka fi ƙarfinta. Dama ai so ake ka yaƙi zuciyarka, ka tilasta ta ta bi Allah. Iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasajal jasadu kulluhu. Ashe zuciya tana gyaruwa, tana kuma lalacewa. To ashe ƙoƙari za ka yi ka yaƙi zuciyarka, ba za ka yi sabo ka kafa cewa wani abu ne ya rinjaye ka, ko shaiɗan ya rinjaye ka, ko zuciya ta rinjaye ka, ko abokai sun rinjaye ka, ko son rai ya rinjaye ka. Yi ƙoƙari ka rinjaye shi, dama rinjaye ai shine saɓan. Ƙoƙari za ka yi kai kuma ka rinjaye shi ta hanyar bin Allah da kuma nisanta kanka daga wannan abin da dagewa. Shaiɗan yana baka shawara, kana kaucewa shawararsa. To da haka ne za ka tsira.
Na'am. Daga Murja Ahmad Rawayau, ƙaramar hukumar Kurfi, jihar Katsina. Ta ce, Malam, menene maganin yawan faɗuwar gaba?
To faɗuwar gaba yana da dalilai da dama. Faɗuwar gaba asarar namiji, in ji Hausawa. To kin ga ba za a ce asarar mace ba. Faɗuwar gaba yana da dalilai iri-iri. Dalilin za a duba a ga dalili ne na rashin lafiya, ko dalili ne na tsoro, ko dalili ne na wani abu da ya faru wanda duk sanda mutum ya faɗo yake ba shi fargaba. To ya dangana ga irin yanayin fargabar. Abin da za a yi, in na asibiti ne ya kamata a je asibiti, idan kuma na ƙarfin zuciya ne babu, to ya kamata mutum ya ƙarfafa kansa zuciya, ya san babu wani abu da zai same shi in ba Allah ne ya ga dama ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah.
Na'am.
So ka sa wa zuciyarka wannan, ka dinga azkar, kana addu'o'i, kana kuma ƙara wa zuciyarka ƙarfin gwiwa cewa Allah komai yana hannunsa. Komai yana hannunsa.
Na'am.
Da mutum da aljani da mala'ika da dabbobi da tsirrai, duka halittu ne na Allah. Duka. Ba wanda ya isa ya yi maka abin da Allah bai maka ba. Don ka samu wannan ƙarfin gwiwa kuma ka karanta kisoshin waɗanda suka shiga bala'o'i iri-iri suka sha, ko aka nufe su da mummunan abu, amma da Allah bai so bai same su ba. Misali, kissar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan kissa idan mutum yana yawan karanta ta, yana tadabburinta, zai samu ƙarfin zuciya. Na farko, Annabi Yusufa ya gamu da hassada daga ‘yan uwansa, wanda suka yi yunƙurin kashe shi, har ma suka zo suka yanka tunkiya, suka ɗauki rigarsa, suka sa jini a jiki, suka kai wa mahaifinsa, suka ce kura ce ta cinye shi. Ƙarshe suka jefa shi a rijiya. Aka zo aka fito da shi a rijiyar nan, suka zo suka siyar da shi, aka je aka mai da shi bawa. Ƙarshe aka ɗauke shi aiki a gidan wani sarki, sannan aka nemi a lalata da shi yaƙi, a yi masa fyaɗe yaƙi. Sannan kuma aka zo aka sa ya shiga kurkuku ya shekaru. Duk wannan ashe matattakala ce ta kaiwa abin nan da ‘yan uwansa suka yi nufin hanawa. Ashe Allah ta'ala da ya ƙaddara wannan abin da ya mafarki, ya ga taurari guda 11 da wata da rana, ashe ba a garinsu abin zai faru ba, a can Misiran zai faru. To sai Allah ya kawo dalilin zuwansa Misiran shine ‘yan uwansa su jefa shi a rijiya, masu tafiya su zo su siye shi, siyan nasa shine dalilin zuwa Misiran. Sannan ya shiga kurkuku, a kurkukun kuma iliminsa na sanin mafarki zai bayyana, kuma Allah ya kaddara sarki ya mafarki, ba wanda ya kuma san fassara mafarkin sai Annabi Yusufa. Sakamakon mafarkin kuma aka fito da shi, sakamakon sharrin da mata suka yi masa ya shiga kurkuku, sakamakon shiga kurkukun kuma ya fassara mafarki, sakamakon fassara mafarkin kuma ya fito, kuma sakamakon wannan suka haɗu da sarki, kuma daga nan ne aka bashi sarauta, kuma daga sarautar ne ‘yan uwansa suka zo, wannan mafarkin ya tabbata cewa Allah shi ya zaɓa ya zama annabi a cikin gidan ‘ya'yan Annabi Yaquba, kuma shi ne mai wannan darajar.
Allahu akbar.
Kaga duk waɗannan abubuwa ba su hana ba, sai suka dinga zama taki har suka kai shi ga wannan nasara.
Sababai ne.
Duk sababai ne ashe na nasara. Amma a zahirinsu duk wahala ya sha, amma su ne matattakalan kaiwa ga wancan matsayin da aka nuna masa a mafarki, zai zama kaza, zai zama kaza.
Na'am.
Duk ƴan uwan da suka yi ta yin wannan taki suka yi ta ƙara masa.
Haka.
To haka nan kuma Annabi Musa alayhi salatu wassalam, Fir'auna ya dinga bi yana yanka jarirai domin ya kashe Annabi Musa.
Haka.
Amma duk jaririn da ya kashe babu Musa a ciki. Da Allah yake son ya nuna masa, sai ya ɗauko Annabi Musa da mahaifiyarsa ta haife shi, ta ji tsoron ka a kashe shi, Allah ce kaki ji tsoro, kaki bakin ciki, zan dawo miki da ɗanki. Ɗauke shi ki saka shi a cikin wato abin nan Sunduki, akwati, Ki saka a kan ruwa, kuma gidan Fir'auna zai tafi.
Sunduki.
Fir'aunan da yake bi wani gida-gida yana kashe yara, sai gashi an kawo masa Annabi Musa ya rene shi. Kuma matarsa aka ɗauko mata jaririn aka kawo mata, ta ce la taqatuluhu asa an yanfa'ana, kada ku kashe wannan. Dole aka bar shi, kuma ashe shi ake nema, sai gashi a inda ake neman a hannun mai kashewar, amma ya kasa kashe shi saboda Allah bai yarda ba. Ya girma a gidan Fir'auna, kuma ya zo ya zama annabin, kuma ya zama dalilin halakar Fir'auna. Ashe kaga ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya tsara ko abin da Allah ya zarta. Lokacin da wani yake ta ƙoƙarin ya karya ka, sai ya zama wannan karayar da yake ƙoƙarin yi maka shine dalilin ɗaukakar ka kuma.
Haka.
Da haka ka sa Allah a ranka kawai, ka jira ka ga me zai yi.
Masha Allah. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya sa muna amfanuwa da abubuwan nan da muke saurara a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Nan gaba kaɗan a cikin shirin insha Allah za mu ji hukuncin sanya Alƙur'ani a cikin jaka mai ɗauke da hoto, za a iya sawa ko ba za a sa ba. Amma kafin sannan bari mu sake sauraron tambayar da aka aiko mana ta hanyar WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta ita ce, idan mutum Allah ya jarabce shi da ƙanƙancewan gaba, wai idan zai yi aure sai ya sanar da matar da zai aura ga yadda yake? Wannan shi tambayar nawa. Allah mai da malam gida lafiya.
To lalle idan mutum yana da larura kowace iri wacce za ta zama cikas ga mu'amala aure, sai ya sanar da mata. Kuma wannan matsala malamai sun kalle ta ta ɓangarori guda shida, wanda kuma duk ya shafi gaban namiji, suka ce dole ne a san wannan. Na ɗaya, akwai wanda yake da babban azzakari ya wuce kima, wani ga tsawo, wani har zuwa gwiwarsa yake. To kaga wannan dole mace ta sani, ga girma kuma ga tsawo. To kaga wannan dole wacce za ta aure shi ta sani dan kai ya zo kuma a samu matsala.
Haka.
Sannan na biyu, akwai wanda yake da ƙanƙanin gaba wanda bai fi tsawon ɗan yatsa da kaurin ɗan yatsa ba. To kaga wannan ita ma dole matar da za ta aure shi ta shina. Sannan na uku, akwai wanda ya taɓa samun hatsari ko larura sai ya zama rabin azzakarin ya gutsire, aka yi masa operation aka samu rabi. To kaga wannan ya zama guntu, karyayye ko tsinkakke. To kaga dole wannan matar da za a aura ta shina. Sannan na huɗu, akwai wanda kuma ya mutu gaban baya miƙewa.
Ya daina aiki.
Ya daina aiki, kawai fitsari yake da shi.
Haka.
To kaga wannan shi ma dole ne mace ta san wannan kafin ai aure. To sannan kuma akwai wanda yake samun shi kuma gaban nasa ya zama kamar rafta kawai da sauransu, wato baya inzali.
Ma'ana baya fitar da mani.
Eh, ko kuma fitar da maniyin baya wuce sakan 2. Ka gani, in suna mu'amala da mace tun kafin ma ya sadu da ita ma ya riga ya fitar da mani. To kaga duk waɗannan matsaloli ne da matar za ta cutu da su. To kuma mutum ya tabbatar yana da su, kuma ba abu ne na warkewa balle a ce a nemi magani. To kaga dole ne wacce za a aura ta san da wannan, kamar da Malam Ibnu Qayyim ya kawo a cikin littafinsa na wato Raudatul Muhibbina, ya kawo hatta masu ragaba da yawa, wato masu tsananin buƙata a wajen saduwa da iyali suna ɗaukar lokaci, awanni. To kaga waɗannan duka sai an yi bayani don kada a je a cutar da wani.
Akramakallah, wannan tambayarsa ita ce, za a iya sanya Alƙur'ani a cikin jaka mai ɗauke da hoto?
To, hoton me? Shi Alƙur'ani ai gafaka ake masa mai kyau, tasa ta musamman. Kaga kuma abu mai hoto, ai kaga Ƙur'ani ba wasa ba ne, a ɗauki hoton wato. Ka gani wani hoton mace ne fa, wani hoton namiji, wani hoton malami, wani hoton kaza. Ai kaga Ƙur'ani bai kamata a sa masa hoto ba, ko a sa masa jaka mai hoto, ko a masa gafaka mai hoto ba. Ya kamata Ƙur'ani a sa shi a gurin da yake mai daraja, gurin da ba a yi masa wani abin da bai kamata ba.
Na'am. Wannan kuma ya ce, za a iya karanta addu'o'in da suka zo a Alƙur'ani kai tsaye a cikin sallah, ko kuwa sai dai mutum ya shirya nasa addu'o'in?
To, addu'o'in da za a yi a sallah da zikirorin da za a yi a sallah duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda za a yi su. Abin da ya kamata mutum ya yi, ya yi koyi da irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Domin dai ba za ka wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In lahira kake nema, manzon Allah ya koya maka addu'ar da za ka yi a cikin sallah da neman lahira.
Na'am.
In duniya kake nema, ya gaya maka addu'ar da za ka yi don ka samu duniya da lahira. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wata addu'a da ya na a bashi duniya kwata-kwata.
Sai dai a haɗa masa biyun ko kuma ya akan lahira kawai.
Na'am.
Mu ne muke da addu'o'in da zaka ji mutum ya ce yana son duniya kawai. Amma a musulunci sai dai ka roƙi duniya da lahira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Kaga wannan addu'a ce. Sannan akwai addu'a da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam a cikin sujjada wanda yake cewa Allahumma ghafir li zambi kullahu dukkahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Kaga wannan addu'a ce akan Allah ya yafe maka zunubinka kawai. Allahumma ghafir li zambi kullahu dukkahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Ya Allah, ka gafarta min zunubi na baki ɗaya, dukkahu wa jillahu, wato wanda yake ɗan ƙanƙani da mai yawa, awwalahu wa akhirahu, na farkon da na ƙarshe, alaniyatahu wa sirrahu, da wanda ne a fili da wanda ne a ɓoye, mai yawa da kaɗan, na farko da na ƙarshe, wanda ne a fili da wanda ne a ɓoye, Allah duka ya fi mun. To kaga mutum zai iya karanta Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, don Allah ya baka duniya baka lahira. Bayan ka gama tasbihin ka subhana rabbiyal a'la, zaka iya karanta wannan a cikin wato A cikin sallah.
sallah. Daga Basir Usman da ke birnin Kebbi, ya ce an yi musu baiko da wata wadda yake nema. To mahaifinta yana ta aikowa cewa ya faɗi ranar da yake so a ɗaura aure. Ya ce shi kuma gaskiya bai shirya ba. Ya ce malam, idan ya rabu da ita ya yi yaudara?
To ai rabuwa da itan shine rashin yaudaran. Tunda dama tun farko baka shirya ba. Kaga bai kamata mutum ya fara neman aure ba ba tare da ya shirya ba ko ya fara shiri ba. Kamata ya ce akalla sai ka ɗan tara wani abu na kuɗin lefe da kuɗin sadaki da ka gyara gidan da zaka sa mata ko ka shirya abin da zaka kama haya da 'yar sana'ar da kake yi wacce zaka dinga ɗan samun abin da zaka riƙe kanka ka riƙe ta. To kaga wannan shine mutum ya shirya ma aure. Amma ka kawai baka sana'a komai, ka fara zuwa zance kai ta yaudara yarinya har shekara 5, 7, 8, ka hana koya aure ta saboda ka cika mata kunne da kalmomi masu daɗi, ya wacce in ban ganki ba zan faɗa buta, ya kaza ya kaza. Ita ko mace ga ta ko ƙarya aka yi mata sai ta ɗauka gaskiya ne. Shi ko namiji in yana son mace babu irin ƙaryar da ba zai mata ba. Ita kuma sai ta ɗauka baiwa Allah cewa duk gaske ne, ya kafi nan kaza, ya makilin ɗin kaza, ya waye, ya gaya mata kalmomi, ya ɗaɗɗaure mata tunani, ya raba ta da kowa, amma shi bai shirya aure ba. Duk wanda ya fito ce ita ga wanda take so, shi kuma wanda take son bai shirya ba. To kaga wannan yau shine yaudara. Da aka gaya mata gaskiya cewa kai baka shirya ba, ba za ka yi aure ba, Allah ya sa ta samu nagari, Allah kuma ya zaunar da su lafiya.
Masha Allah, to Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin al'amuranmu ya datar da mu, amin ya hayyu ya qayyum.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده بالذكر وآياته، من رافع راياته مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعهوده مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته وصبر في كاساته. والقرآن حياته مين غير طه نبينا. محمد